Sannunku, barka da zuwa shirin Voice of the Future. Sunana Suwaiba.
Ni kuma Graceful. A yau za mu yi magana ne akan yaran da suke son zuwa makaranta, suke fuskantar babban ƙalubale. Baƙonmu na yau yana aiki tuƙuru don canja hakan.
Muna maka barka da zuwa, Dr. Muhammad Sani Idris, shugaban hukumar ƙasa da ke kula da almajirai da yaran da ba sa zuwa makaranta. Yallaɓai, barka da zuwa wannan shirin.
Na gode da kasancewa tare da ku, 'ya'yana.
Mun gode, yallaɓai. Yanzu bari mu shiga yin tambayoyinmu.
Yallaɓai, me ya zaburar da kai ka sadaukar da rayuwarka da aikinka don taimakawa yaran da ba sa zuwa makaranta?
A gaskiya na gode ƙwarai da gaske. Na kasance Allah ya halicce ni ne domin ne wannan aikin, saboda tun a lokacin da ina matashi, ina da ƙuruciyata, na kasance ina son na zama malamin makaranta. Kuma dama shine abin da mahaifina yake kirana da shi. Sannan kuma mahaifina yana kirana da shi ne babban malami. Ina ganin wannan ne dalilin da ya sa Allah ya zaɓe ni na zama malami. Na fara a matsayin malamin firamare, sai kuma malamin sakandare, zuwa darakta, har matakin darakta, har zuwa kwamishinan ilimi. Yanzu kuma babban sakataren hukumar kula da almajirai da kuma yaran da ba sa zuwa makaranta ne na ƙasa. Don haka kun gani, wannan muƙaddari ne daga Ubangiji.
Yallaɓai, wani abu ne guda ɗaya da kake so dukkanin 'yan Najeriya su sani game da yara almajirai?
Shine wani ne ya yanke shawarar kawo ƙarshen nauyin da Allah ya ɗora masa, wato ta hanyar aiko da wayannan ƙananan yaran wanda suka taho da kusan nisan kilomita 1000 ba tare da wani abu da za su rayu da shi ba. Haka kuma ina so su sani cewa haƙiƙa ba haka tsarin yake ba lokacin da aka fara shi ba, amma a zahirin gaskiya shi wannan tsari ne wanda muke tabbatarwa ya ƙunshi komai da komai, ba iya haddar Alkur'ani ba, har ma da sauran darussan Musulunci wanda suke taimakawa wajen samar da manyan malamai a faɗin duniya. Abin da muke ƙoƙarin yanzu shine muna son mu sauya tsarin, sannan kuma ba wai kawar da shi ba, amma za mu sauya tsarin kuma sannan mu ƙara ilimin koyon karatu da kuma wato da sauran koyon ilimin lissafi.
Yallaɓai, me yasa yara da dama a Najeriya ba sa zuwa makaranta?
Hakika wasu daga cikinsu sun yi imanin cewa ilimin zamani baya tafiya bisa koyarwar Musulunci, kuma don haka ne suke jin cewa idan sun kai yaransu makarantar boko suke jin kamar illa ne a addinance. Wasu kuma suna yi ne saboda dalilai na tattalin arziki, saboda a makarantar allo ba za ka biya komai ba, abin da za ka yi kawai shine ka tura yaronka zuwa wajen malam ba tare da ka biya wani abu da za su rayu da shi ba. Wasu kuma suna yi ne domin suna son haddar Alkur'ani mai girma, kuma mutane ne da yanzu sun fara samun wani zaɓi maimakon wannan na makarantar allo, inda suke kai yaransu makarantun da kuma gudanar da tsarin koyarwa biyu na addini da na boko. Ka koyi yadda za ka haddace Alkur'ani, sannan kuma ka koyi yadda za ka yi Turanci da Larabci.
Yallaɓai, ta yaya ƙungiyar ku suke taimakawa yara almajirai su shiga makarantun boko?
Hakika abin da muke yi yanzu kenan. Za ku iya yin farin ciki da ganin hotunan nan sun karaɗe duka shafukan sada zumunta. Ban daɗe da dawowa daga Makoko ba, inda ake da adadin yara masu yawa wayanda ba sa zuwa makaranta. A wajen mutane da yawa kusan kimanin miliyan 1 waɗanda wayannan mutanen suke rayuwarsu a kan kogi. Ga yaran da ba sa son zuwa makaranta, mun buɗe cibiyoyin da muke kiransu da traditional centers, inda suke zuwa a koyi abin da ake kira da ABEP curriculum. Daga nan kuma sai a karkasa su da irin ajujuwan da suka dace da su.
Mun gode, yallaɓai.
Na gode.
Yaran da suke tashi daga wani waje zuwa wani waje a koda yaushe fa?
Yaran da suke tashi daga wani waje zuwa wani a kodayaushe nau'i biyu ne. Nau'i na farko su ne ɗaliban da za ka iya gano adireshin su. Muna ƙoƙarin mu gane inda adireshin su yake, kuma mu yi magana da iyayensu ta hanyar wayar musu da kai waɗanda muke fama da shi a jiya. Ana son iyaye su fahimci yadda za su kula da yaransu su kuma dawo da su makaranta. Kuma ƙin yin hakan cikin shekaru 2, muna da dokoki da za su gurfanar da duk wanda ya bar ɗansa wanda yake tsakanin shekarun da aka iyakance na a kai yaro makaranta. To tabbas za a gurfanar da su a gaban shari'a saboda sukan hana yaransu su je makaranta. Sauran yara yaran akwai waɗanda suke gararan ba, suna nan suna yin yawo a lungu da saƙuna waɗanda yaran ba ma ka iya gano adireshinsu ba. Su waɗannan yaran muna tsara yadda za mu zame musu iyaye. Muna gina makarantu da za mu killace su dukkaninsu, sannan kuma za mu yi abin da za mu ga mun ba su horo har zuwa babbar makarantar secondary school.
Yallaɓai, yaran da ba sa son zuwa makaranta kuma fa amma suna son su koyi kasuwanci, kuna ɗaukar nauyin su suma?
Hakika wannan wani Wani sabon al'amari ne da ma'aikatar ilimi da ba lallai ya zama turanci turanci ba ko kuma ya zama lissafi lissafi ko kuma da komai da komai ba. Wajibi ne a ba wa mutane horo su yi amfani da hannayensu domin su koyi sana'o'i don su iya ba da kyakkyawar gudunmawa da haɓaka abubuwa, su yi dabarun sana'o'i domin su iya haɓaka kyakkyawar gudunmawa domin haɓaka abubuwan da ake samarwa daga cikin gida a wannan ƙasa da ma kuma bunƙasa tattalin arziki. Wanda muke yin na curriculum a ƙasa da wata 9, wanda zai koya musu matakin farko na rubutu da kuma lissafi. Don haka muna ba su wannan, sannan kuma har ila yau daɗin daɗawa muna koya musu dabarun sana'o'i da kuma kasuwanci. Don bayan wannan watan za su zama masu dogaro da kansu ƙwarai da gaske. Ƙoƙarin da muke yi shine tabbatar da cewa ba mu bari waɗannan mutanen ba masu muguwar niyya, 'yan Boko Haram ko kuma 'yan fashin daji, sun zo sun ɗauke su daga kan tituna ba. Wannan ne ƙoƙarin da muke.
Ranka ya daɗe, wasu yaran suna fuskantar yunwa da haɗari. Me hukumar ka take yi domin makarantu su kasance cikin aminci?
Hakika muna ta ƙoƙari domin ƙaddamar da yadda za mu ga muna ciyarwa a makarantu, sannan kuma mu haɗin gwiwa da ƙungiyoyi na jin ƙai su taimaka a kai. Kuma muna ƙoƙari daga ma'aikatar ilimi da mai girma minista domin ya ware kayan aiki domin jajircewa game da wayannan al'amari na tsarin ciyarwa a makarantu, musamman ma yaran da suka zo daga wurare daban. Ina nufin wayan daidai ba su da iyaye, haka nake nufi, ba wata magana ba.
Yallaɓai, yaya kuke da yara da ke da tsarin rayuwa na musamman ta fuskan makaranta?
Ban sani ba dai ko lokaci zai ba mu dama na faɗa miki yadda ake kula da yara da kuma bukatunsu na musamman na tsarin rayuwa waɗanda suke yi daban-daban. Za mu iya cewa game da tsarin rayuwa kuma abu ne da yake da faɗi sosai. Sannan kuma a makaranta a kodayaushe wajibi ne kana da dokoki da kake yin jagoranci a kai domin al'ummarka, amma hakika game da yaran da suke da buƙata ta musamman domin yin tanadi musamman domin su, idan suna da matsala ta gani, muna yin iya ƙoƙarinmu mu zo mu ga mun fito da wani tsari ko kuma wata hanya mafi sauƙi wacce za ta iya dacewa da wannan tsarin na koyarwa na ABEP. Kuma duk muna yin hakan ne tare da haɗin gwiwar NERDC. Sannan har ila yau cikin wayanda suke da taɓin hankali sakamakon shan miyagun ƙwayoyi, muna da tsarin bayar da shawarwari da za mu yi domin mu warkar da su daga farko da kuma halin da suka jefa kansu a ciki, sannan kuma mu mayar da su ajujuwa kamar sauran yara yadda suke rayuwa a baya, don su koma ajujuwansu kamar sauran yaran.
Idan za ka sauya wata doka don taimakawa yaran da ba sa zuwa makaranta, wace doka ce?
Eh, idan aka bani dama aka ce na sauya doka guda ɗaya, abin da zan sauya a nan shine wannan dokar ita ce ta ilimi na matakin farko. To duk irin wayannan abubuwan da kuke gani ana yi suna faɗawa ne a ƙarƙashin kulawar hukumar jiha. Ilimi al'amari ne mai mahimmanci ga rayuwar dukkanin 'yan Najeriya. Kuma ya kamata gwamnatin tarayya ita ma ta nuna damuwarta a kai. Don haka idan aka bani dama na sauya wannan doka cewa wajibi ta nuna damuwa da kuma kulawa a game da ilimin yara tun daga matakin naziri har zuwa can ƙasa, har zuwa lokacin da za su gama naziri.
Barkanmu da dawowa. Yanzu lokaci ne na ɗaukar tambaya daga kwando. Yallaɓai, sai ka ɗauka tambaya daga cikin kwando.
To, tambaya zan ɗauko ko kuma daloli?
Tambaya kawai.
To, yayi ɗaya.
Eh, yallaɓai.
Yawwa, to bari mu ɗauki wannan. Wace mafita ce ka taɓa gani da aka yi amfani da shi domin basira a cikin al'umma domin riƙe yara a makaranta? Hakika ɗaya daga cikin yawan ƙirƙire-ƙirƙire da nake gani shine a wannan tsarin wanda muke da shi na Transit School, inda yara suke zuwa makaranta ko suna da kayan makaranta ko kuma ba su da shi, kuma ba tare da la'akari da shekarunsu ba, haka zalika kuma ba tare da la'akari da kalandar makaranta ba, kuma yaran sukan zo ne tsakanin watanni 9, suna da ƙwazo da kyau, sannan kuma suna da kyakkyawar alaƙa a inda suke yin karatunsu, suna iya karatu kuma suna iya rubutu, sannan kuma suna iya lissafi mai kyau. Wannan shine abin da na taɓa gani mai kyau a idona.
Haka ne yallaɓai, hakika wannan ƙirƙira ce mai kyau.
Eh, haka ne. Na gode.
Mun gode yallaɓai. Ranka ya daɗe, ka sake ɗauka wata tambayar.
Na ɗauki wata tambayar? Wane wasan yara ne guda ɗaya kake so da za a iya amfani da shi domin aika saƙo ga yara 'yan makaranta? Wasa guda ɗaya, ai ina tunanin a wannan lokacin yara sun fi son wasan ƙwallon ƙafa. Ina ganin yara maza sun fi son wasan ƙwallon ƙafa. Duk da cewa wannan ba wani abu ba ne ba wanda ni na fi so, sannan kuma ganin yara mata sun fi son yin wasan 'yar igiya. Kuma ni tun abin da na fahimta ma a can baya, na ga yara mata sun fi son irin wannan wasan wanda ake suke tsallaka igiya suna yin tsalle. Ina ganin waɗannan su ne wasannin da ya kamata a ce mun zaɓar musu.
Ranka ya daɗe, ni ma na fi son wasan ƙwallon ƙafa. Ina son wasan ƙwallon ƙafa.
Ni kuma ina son wasan ƙwallon kwando, amma saboda yanayin tsayina ba zan iya yin wasan ba. Amma ina son wasan kuma ina kallon sa.
To shikenan, watakila zan ɗan san miki tsahona sai ki haɗa da shi domin yin wasan ƙwallon kwando a cikin nutsuwa. Idan dai har hakan zai yiwu sai in taimaka miki ki. Idan har hakan zai yiwu kenan.
Kafin mu karkare shirin, bari mu yi wasan kalma ɗaya fata ɗaya.
Za ka saurari wata kalma sai ka faɗi abu na farko da ya zo ranka. Sannan wani fata kake wa yaran Najeriya? Ka yadda?
To ranka ya daɗe, kalma ta ita ce fasaha.
Eh. Kalmar da kuke gani zan iya tunawa yanzu?
Eh, haka ne ɗan yi.
Yawwa, kalmar da zan iya faɗa yana da alaƙa da ilimi, yara za su iya ganewa kuma za su iya fahimta.
To ranka ya daɗe.
Saboda yana da dangantaka da harkar ilimi. Ƙwarin gwiwa ne mai kyau ga yara su yi karatu kuma su fahimta.
Mun gode ranka ya daɗe.
Ranka ya daɗe, ni da na ji ana magana akan kalma fasaha, ni kawai sai na yi tunanin kyautatuwar Najeriya da abubuwa kamar irin su na'urori masu yawa da kuma kasancewa wani sanannen waje da aka ci gaba.
Eh, gaskiya dai wannan buri ne mai kyau, amma yanzu a halin da muke ciki muna kan hali ne na koyo, amma technology bai wadace mu ba kuma ba mu da yadda za mu iya shigo da shi wajen makaranta ko kuma cikin makaranta.
Mun gode ranka ya daɗe. Kalma ta biyu ita ce kalmar bore.
Abu na farko da ya zo raina a wannan maganar da kika yi shine abu ko kuma a ce wani wanda baya bin dokokin wannan ƙasar.
Mun gode Dr. Idris da wannan aiki da kake babu gajiyawa.
Na gode ƙwarai da gaske da kasancewa tare da ku, 'yata mai girma ministar ilimi Suwaiba.
Uncle Mikael, lokacin da kana kamar wani yare kake amfani da shi a gida?
To, a lokacin da nake da shekaru kamar naku, wato Hausa ita ce yaren da nake amfani da shi a gida. A kasancewar na fito daga cikin al'ummar da suke magana da Hausa. Na fito daga Talata Mafara, ƙaramar hukuma da ke jihar Zamfara. Kuma ina amfani da yaren Hausa ne domin na gaida mahaifiyata da safe, ina kwana. Sannan kuma ina amfani da yaren Hausa domin na gaida mahaifiyata da yamma, na ce mata barka da rana. Sannan kuma ina amfani da Hausa ce wa mahaifiyata sai da safe. Tabbas ina jin daɗin wannan kamar yadda nake jin daɗin teba da miya.
Ranka ya daɗe, shin malamanka suna amfani da harshenka na uwa a aji?
A primary school, wasu malaman suna yin amfani da yaren Hausa a matsayin harshe domin koyar da ita Hausa a kanta don karatu da rubutu da koyar da kamar sauran darussa kamar irin darasin lissafi, kamar social studies, kamar irin basic science, wasu lokutan ma har da shi turancin kansa. A lokacin dai bani da wata matsala da wajen yin magana da malamaina saboda kawai zan iya tunkarar su kai tsaye domin zan yi amfani da Hausa a matsayin harshe. To ina jin daɗin hakan.
Ah, wannan ya yi kyau.
Ranka ya daɗe, me yasa koyon karatu da harshen mu yake da matuƙar muhimmanci ga yara?
To, wato saboda wasu muhimman dalilai ne. Idan kana karatu da harshen uwa, na farko a shirye kake da farko dai harshenka na uwa. Tabbas da kuma burin koyon wani harshen kuma daban. Don ka zama mai magana da harshe ɗaya ko kuma mai magana da harsuna da yawa. Don haka kana da harsuna biyu ko kuma sama da haka. To idan ka iya harshenka za ka ga kamar kana da damar yin magana da harshenka da kuma magana da wasu harsunan. To ba ƙaramin taimako ba ne. Magana da harshenka na uwa yana sawa ka zamo jami'i mai tasiri. Ƙwararre mai tasiri.
Mun gani daga mawallafa wanda muke da su daban-daban a Najeriya, waɗanda suka zamo sanannu sosai. Mutane kamar Wole Soyinka wanda ya sami lambar yabo, mutane kamar Chinua Achebe, a mutumin wato da ake ɗaukar littafinsa Things Fall Apart a cikin ɗaya daga cikin guda 100 wanda suka fi daɗewa a faɗin duniya. Idan muka kalli waɗannan littattafan na Chimamanda wanda har yanzu tana nan a raye, wato idan muka kalle su da kuma abin da suka rubuta, tabbas idan muka ɗauki marubuta misali kamar su Abubakar Imam da kuma wasu daga cikin marubutan ma da suka yi rubutu da harshen su na uwa, idan ka zamo ƙwararren marubuci, ƙwararren ɗan siyasa, ƙwararren ma'aikaci, ƙwararren mai fasaha, wato tasirin harshenka na uwa yana da matuƙar rawa da yake takawa ta wannan ɓangaren.
Da kyau. Wasu suna cewa Turanci ne ya fi a makaranta. Me za ka faɗa musu?
To, Turanci shi ma yana da mahimmanci, amma baya rage mahimmancin wato da harshen uwa yake da shi. Wato harsuna suna da wani yanayi iri ɗaya a tsakaninsu kuma suna ƙarfafa junansu. Don haka, to a koyon karatu da harshen uwa bai tauye koyon harshen Turanci ba ta kowace hanya. Amma a inda ruɗani yake shine idan baka kafu a harshenka na uwa, abu ne a bayyane cewa akwai yiwuwar za ka sha wahala kafin ka kafu a kan harshen Turanci. Amma wasu daga cikinku da aka haifa a cikin birni, da wuya gaskiya ku fahimci wannan. Saboda iyayenku suna magana ne da harshen Turanci. Don haka ana ƙarfafa koyon karatunku ne da Turanci a gidajenku.
Mun gode ƙwarai da gaske, ranka ya daɗe.
Madalla.
To yanzu ta yaya zai taimaka wa yaran da suke shan wuya a ajujuwan da ake Turanci?
Zai ba su haƙiƙanin abin da suke buƙata. An ba ki wasu kalmomi ko jimloli da Turanci kuma ba ki gane su ba. Da haka malamin da yake magana da harsuna da yawa da kuma ajin da ake amfani da harsuna da yawa, ana amfani da harsuna biyu ko kuma za su zo su taimaka miki ta hanyar fassara miki su da harshenki na uwa. Don haka bincike a faɗin duniya a ƙasashe daban-daban, kimanin ƙasashe 48, ya nuna cewa ajujuwan da ake magana da harsuna biyu ko harsuna da yawa, wannan sun fi tasiri fiye da wanda ba sa yi.
Ranka ya daɗe, me yasa wasu yaran sam ba sa zuwa makaranta?
Wannan abin takaici ne. To akwai abubuwa da dama kamar yadda muke tunani. Amma abin da nake gani shine talauci, shine na farko kenan. Iyaye da dama ba sa iya samarwa 'ya'yansu abubuwan da suke buƙata domin zuwa makaranta. Kamar kayan makaranta, littattafai, jaka, takalma, kai har da maganar kuɗin makaranta ma na makarantu suke buƙata daga gurin iyaye. Don haka akwai talauci ta ɓangaren iyaye saboda wasu dalilai. Haƙiƙa akwai wani yunƙuri da ya kamata domin a magance hakan. Bai kamata mu ɗauki talauci a matsayin ƙaddara ba, wanda zai kawo matsala da tarnaƙi wanda zai hana yara zuwa makaranta a kowane hali ba.
Na gode ƙwarai da gaske, yallaɓai.
Na gode.
Na samu ƙwarin gwiwa.
Na gode, na ji daɗin haka. Kin ji?
Ranka ya daɗe, wace rawa za mu iya takawa don ƙarfafawa yara gwiwa su je makaranta?
To, rawar da za mu iya takawa na farko shine wayar da kai iyakacin iyawarmu domin ilimi a ce ya zama kyauta sannan kuma dole. Ta yadda da zarar yaro ya kai shekarun da za a kai shi makaranta, abin da suke buƙata kawai shine su kai shi makarantar. Kuma za a ba su dukkan wani abu da suke buƙata don su ci gaba da makaranta. Ya kamata dukkaninmu mu yi aikin wayar da kai a matakai daban-daban da unguwanni don bayyana cewa wato ilimin yara ƙanana ya zama kyauta ne sannan kuma wajibi a dukkanin sassa na unguwanninmu. Yayin da muka ga yaranmu ba sa zuwa makaranta, a matsayinmu na maƙota na gari, ya kamata mu san yadda za mu yi mu taimaka musu. Ya kamata mu yi haka. Mu kasance masu basirar ƙirƙira yadda ya kamata domin tabbatar da cewa ana koyon karatu a ko'ina a kowane lokaci.
Barkanmu da dawowa. Bari mu yi wasan ɗauki tambaya daga cikin kwando, ɓangaren da na fi so a cikin shirin.
Uncle, ka ɗauki tambaya ɗaya daga cikin wannan kwando ka karanta ta da ƙarfi.
Oh, wannan kwandon? Aha, to kuwa sai na sa tabarauna.
Yanzu na ɗauka. Idan har za ka yi tunanin wani ɗan baiwa a harshe, wace baiwa ce zai kasance yana da ita? Zan yi tunanin wani wanda yake magana da harsuna da yawa wanda suka kai kimanin kamar guda 30. Zai iya yiwuwa.
Mun gode ranka ya daɗe da wannan amsar. Ni kuma a gurina ɗan baiwa a harshe shine zai kasance watakila in yayi magana yayi ƙarya. A ganina wannan ɗan baiwan nawa zai iya sanin haka kuma zai kasance ya san komai a gurina.
Ah, wannan zai ƙayatar. Wani ɗan baiwar wanda zai iya sanin abin da ke ran mutum ko? Wannan abin sha'awa ne.
Mun gode ranka ya daɗe.
Da kyau, da kyau.
Me ma'anar mai magana da harsuna da yawa yake nufi?
Ah, mai magana da harsuna da yawa na nufin mutumin da yake iya yin magana da harsuna da yawa. Wannan shine ake nufi. Kin taɓa ganin wanda ya iya haka?
Eh.
Ah, harsuna nawa mutumin yake magana da su?
A gaskiya ni dai ban sani ba. Amma harsunan da na ji yana magana da su sun kai kimanin huɗu ko biyar.
Wannan ya yi kyau sosai.
Mun gode ranka ya daɗe.
Bari na ɗauko daga ƙasa. Kai, wace kalma ce guda ɗaya a harshenka da ba ta da fassarar Turanci? Faɗa mana ita. To, a gaskiya tambayar kalma ɗaya ce, ita ce fura, wadda ban sami irinta ba a kalmar Turanci.
Mun gode da wannan amsar. Ni kuma ni ma Bahaushiya ce, amma kalmar da nake ganin ba za a iya fassara ta daga Hausa zuwa Turanci ba ita ce rankatakaf.
Rankatakaf.
Eh, ranka ya daɗe.
Amma kamar ita wannan kalmar ina ganin ana kiranta onomatopoeic a Turanci. Kun taɓa jin wannan kalmar?
Wace kalma ce wannan?
Yana nufin kalmar da yanayinta da ma'anarta kamar ka ce wato huci irin na maciji. Kun san maciji na wannan abu sss, yawwa, wannan shine kalmar onomatopoeic a Turanci. Don haka in dai mutum yana amfani da kalmomin onomatopoeic, da wahala a gano ma'anar rankatakaf.
Eh, haka ne.
Wannan ya yi kyau, amma dai ni a ƙabilata ba na tunanin na taɓa ji ko na san wata kalma da ba ta da ma'ana da Turanci.
Ina so na ƙalubalance ki, to ke meye harshenki?
Tiv.
Tiv. To menene sunan shugaban na ƙabilarku?
Tiv Zakwe.
Aha, me ma'anar hakan da Turanci?
Ni dai gaskiya ban sani ba.
Sai kin nemo ma'anar Tiv da Turanci, sannan ne aƙalla za ki ga wani abu.
Barkanmu da dawowa. Kafin mu karkare shirin, bari mu yi wasan kalma ɗaya fata ɗaya.
Kai kuma sai ka fara faɗa mana abin da ya fara zuwa ranka. Faɗa mana fata ɗaya da kake wa yaran Najeriya. Ka yadda?
Eh.
To shikenan, filin wasa.
Filin wasa yara su ne suka zo raina. Sannan fatana shine ya kasance akwai filin wasa ga kowane yaro a Najeriya a gidajensu da kuma makarantunsu.
To ni da na ji kalmar filin wasa, na tuno da filin wasanmu na makarantar firamare. Kuma fata na shine kowace makaranta ya kamata ta kasance tana da wadataccen filin wasa don su ji daɗi. Kuma duk da haka su koyi karatu a lokaci guda.
Da kyau, wannan fata ne mai kyau.
Kalma ta biyu ita ce kalmar makaranta.
To gaskiya da aka ambaci makaranta, abin da ya zo raina shine koyon karatu. Kuma ina fata da kuma burin cewa a dukkanin makarantu a Najeriya za su kasance cibiyoyi na koyon karatu masu kyau, inda yara za su koyi dabarun sana'o'i, su koyi karatu, su koyi yadda za su rayu kuma su koyi komai da
Ranka ya daɗe, ni kuma da na ji kalmar da ake nufi da makaranta, abin da ya zo raina shine kalmar ilimi. Saboda zan so kowane babba da yaro a cikin dukkanin al'umma, wato ina nufin duka mutanen Najeriya su samu cikakken ingantaccen ilimi.
Da kyau.
Mun gode Uncle Mika'il da ka tunatar da mu cewa harsunanmu suna da muhimmanci.
Na gode da ku tattauna da ni.
Mun gode.
To masu kallo da sauraron mu, ku yi alfahari da magana da harshen ku, shine sautin rayuwarku a nan gaba.
Sannan ku tuna cewa makomar ilimi ba kawai ta ta'allaka ne akan gine-gine da littattafai ba, ya shafe mu.
Sai lokaci na gaba,
ku ci gaba da ƙarfafa asalinku. Sai an jima.